Da 'yan tambayoyi da ba su taka kara suka karya ba, duka a cikin Ƙur'ani, suna da alaƙa da Alƙur'ani kai tsaye, da fatan za ka amsa mana su.
Allah ya ba mu ikon amsawa gaba ki ɗayan mu.
Amin, amin. Tambaya ta farko take cewa akwai waɗansu mutane da Ƙur'ani ya ce a ba su zakka a cikin Alƙur'ani. Muna son mutum huɗu kacal.
Akwai miskinai, akwai talakawa.
Na yadda.
Akwai limamin wanda ya raba zakka, shi ma ya halatta ba shi.
Na yadda.
Sannan akwai sabon shiga wanda ya shiga musulunci.
Masha Allahu, ka amsa wa'annan tambayoyi yadda ya kamata. Masha Allahu, Malam Muhammad Shu'aibu, ka amsa tambayoyi yadda ya kamata. Da wannan tashar Africa TV 3 ta baka kyautar babban kundi, wato kadimi littafin Allah, domin ya ƙara tsare maka abubuwan da ka sani game da shi da kuma tallafa ma wa'yansu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malamin?
Sunan Abubakar Shu'aibu Gaya.
Malam Abubakar Shu'aibu daga ƙaramar hukuma ta Gaya. Muna da 'yan tambayoyi da za mu yi maka, da fatan za mu samu amsoshinsu.
In Allah ya yarda.
Tambaya ta farko take cewa akwai mutane da Ƙur'ani ya ce a ba su zakka. Halak malak, wajibi ne in za a fitar da zakka su za a baiwa. Huɗu muke so a ambata mana daga cikinsu.
Mutane guda huɗu su ne wadda Allah Maɗaukakin sarki ce: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina wal mu'allafati qulubuhum wal gharimin fi sabilillahi wa sabili fariidatan min Allah.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Gangaren magana ta ƙare, ka amsa wannan tambayar. Malam Muhammad Shu'aib, da wannan gwalagwalan amsoshin naka, tashar Africa TV 3 ta baka kyautar Alƙur'ani mai girma domin ya ƙara ƙarfafa ka gurin tsare hukunce-hukuncensa da ilmummukansa.
Na gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka.
Sunana Abdurrahman Hussein Musa.
Malam Abdulrahman Hussaini Musa, muna da 'yan tambayoyi da za mu yi maka, da fatan za ka amsa mana su.
Allah ya bani ikon iya amsa su.
Tambaya ta farko take cewa akwai mutane da Ƙur'ani ya ce a ba su zakka, faɗa mana mutum huɗu daga cikinsu kacal.
Na farko akwai talaka, akwai malamin da ya raba zakka ita kanta.
Na'am.
Sannan kuma akwai mabuƙaci, amma mabuƙaci shine talaka ko?
Shine talaka.
Sannan akwai nakasasse.
Miskini kenan.
Miskini kenan.
Na yadda, saura ɗaya. Saura mutum ɗaya.
Sannan akwai ɗan uwanka wanda ba shi da shi kenan.
Duk yana cikin talakawa ko miskinai. Akwai matafiyin da guzurinsa ya yanke ko kuma sabon shiga musulunci.
Na'am, matafiyin da guzurinsa ya yanke ko kuma sabon shiga musulunci.
To amma daidai da haka tashar Africa TV 3 za ta baka kyautar Alƙur'ani domin ya tallafe ka, ya ƙara maka ƙwarin gwiwa wurin sanin hukunce-hukunce da ƙa'idojinsa.
Na'am, to ina godiya da Africa TV da ta iya ba mu wannan Kur'anin domin mu ci gaba da ƙwazo akan karatun Alkur'ani.
Malam Yahaya, muna da 'yan tambayoyi da za mu yi maka, da fatan za ka amsa mana su.
Allah ya bani iko.
Tambaya ta farko take cewa akwai mutanen da Ƙur'ani ya ce a ba zakka, huɗu muke son mu sani daga cikinsu.
Na'am. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم.
Masha Allahu. Sun zo yadda ya kamata 100%. Ga kyautar Ƙur'ani za mu baka domin ya ƙara ƙarfafa ka da tsare ka a cikin sanin hukunce-hukuncensa.
Na gode. Allah ya azurta mu da albarkarsa.
Malam Abdullahi, muna da 'yan tambayoyi da za mu yi maka, da fatan za ka amsa mana.
Allah ya sa, Allah ya bani dama amsa.
Masha Allahu. Akwai mutane da Ƙur'ani ya ce a ba su zakka, suna da yawa, amma ba mu mutum huɗu kacal.
Mabukaci.
Na'am.
Da miskini.
Na'am.
Da limamin da ya raba zakkar.
Na'am.
Da matafiyin da guzurinsa ya ƙare.
Masha Allahu. Mun gode sosai, ka amsa tambayoyi yadda ya kamata. Da wannan muke baka kyautar Alƙur'ani daga tashar Africa TV 3 domin ya ƙarfafe ka gurin sanin hukunce-hukunce da ƙa'idojin karatun Ƙur'ani.
To na gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.